إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan karatu na littafi na Almanzumatul Baikuniya a cikin wannan rana ta Lahadi, 8 ga watan 11, shekara ta 2020 miladiya, daga wannan masallaci mai albarka na Tirayam. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata muna cikin bayani dangane da ta'arifi na alhadisu sahih, inda muka yi bayani dangane da baitukan da malam ya kawo a cikin wannan littafi nasa mai albarka, wanda wannan shine darasi na huɗu, inda malam ya kawo baituka da ita ta'arifi na alhadisu sahih da su cewa awwaluha sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudh aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Wanda mun ɗauko bayani dangane da waɗannan sharuɗa da malam ya ambata, inda muka yi bayani har zuwa kan sharaɗi na huɗu. Mun sama bayani akan sharaɗi na biyar, wanda shine addabtu, wato hadda, lokaci ya cin mana. To insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ƙarƙare shi bayani dangane da wannan sharaɗi na ciko na biyar, wanda shine sharaɗi na addabtu, wato hadda. Ita hadda aba ce wacce take da mahimmanci idan mun yi la'akari da wasu ɓangarori. Ɓangare na ɗaya shine umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama akan cewa a kiyaye sunnarsa, a haddace ta, a kuma isar da ita. Akwai hadisi wanda yake hadisi ne sahihi, wanda ya zo ta hanyar sahabbai mabambanta. Daga ciki akwai Abdullahi dan Mas'ud da Mu'adh ibn Jabal da kuma Jubair ibn Mut'im da kuma Abu Darda, Uwaymir ibn Zaid ibn Qais da kuma Usman bin Affan da kuma Anas ibn Malik. Waɗannan sahabbai dukkaninsu sun yi ruwaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma ruwaya ta Zaid ibn Thabit, wanda ita wannan ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan fa hafizahu wa ballagahu kama sami'ahu, fa rubba hamili fiqhin laysa bi faqihin, wa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haskaka mutumin da ya ji zancen mu, ya isar da wannan zancen namu zuwa ga wanda yake da bayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kiyaye maganar da ya ji. To a nan kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi mana ishara ne, yana mana nuni ne zuwa ga kiyaye sunnarsa da kuma isar da ita zuwa waɗanda suke na baya, wanda domin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ana nakalto ta ne. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nakalto zuwa ga tabi'ai, tabi'ai sun nakalto zuwa ga atba'ut tabi'in. Abu na biyu da yake nuna mahimmancin kiyaye sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ita sunna ta Annabi ko hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ƙunshi abubuwa na shari'a ne, wadda ita kuma shari'a ta addinin Musulunci wajibi ne a kiyaye ta, wajibi ne a haddace ta, ta yadda za ta iso zuwa ga 'yan baya cikin aminci, ba tare da an rikita ta ba, ba tare da an sauya ta ba, ba tare da an juya ta ba. To da haka kenan idan har hadisai abin da suka kunsa shine shari'a da hukunce-hukunce na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma na manzansa sallallahu alaihi wasallam, to kaga wajibi ya kasance mai an kiyaye waɗannan hadisai, saboda 'yan baya su san cewa addinin da ya zo musu ya zo musu ne cikin aminci, su san cewa sunnar da ta zo musu ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo cikin yanayi kyakkyawa wanda babu abin da ya rage musu face su yi aiki da ita. Abu na uku da yake nuna mahimmanci na hadda da kuma kiyaye sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ita hadda sharaɗi ne na karɓar ruwaya.
Sharaɗi ne na karɓar ruwaya, domin ko ita ruwaya ga dukkanin wanda za a karɓi maganarsa dole sai ya cika sharaɗai guda biyu. Sharaɗi na ɗaya, sai ya cika sharɗul adala, cewa sai ya kasance adali. Sharaɗi na biyu kuma sai ya kasance dabiɗi, mahaddaci. Idan ya cika waɗannan sharuɗan guda biyu, shine ake ba shi matsayi a cewa na thika ne. Idan an ɗan samu ɗan rauni a cikin sharaɗi na addab, sai ka ji ana wane saduƙun ne. Da haka kaga ita ko mafi yawancin musulmai dukkaninsu za ka ce mafi yawancinsu adalai ne, amma kuma za ka samu mutum musulmi ne amma kuma me ba shi da hadda. Amma dai idan ka haɗa musulmai mafi jumlarsu, mafi yawansu, za ka ga suna babi na me na adala ne, amma kuma babi na hadda me musulmai suna da me bambanci tsakankaninsu. Za ka tarar wane yana da hadda, wane kuma me ba shi da hadda. Da ka shi yasa malamai suka sanya wannan sharaɗi na dole me sai an samu mai hadda, domin a ciki za ka samu wanda yake rafkana, za ka samu wanda yake gafalalle ne dangane da abin da ya shafi hadda. Shi yasa al-Imam Abu Zinad Abdullahi ibn Zakwan, wanda ya rasu a shekara ta 130 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ika a cikin littafin sana al-Kifaya yake cewa na riski mutane da yawan gaske, amma duk ba su cancanci me a karɓi magana daga wajensu ba. Cewa na tarar da malamai da yawa, wane malami ne, wancan mami malami ne, amma kuma me dukkaninsu za ka ga ba kowa ne a cikinsu ya cancanci me magana ba. A wani lafazin yana cewa na riski mutum 100 a garin Madina cikin ma'abota ilimi, amma kowanne a cikinsu idan ka ɗauke shi sai ka ga bai dace da me da a karɓi zance daga wajensa ba. Kaga kenan dole sai an yi tankaɗa da rairaya wajen wanda za a karɓi maganarsa. Hakanan al-Imam Malik ibn Anas, wanda ya rasu shekara ta 179 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana faɗar wata magana wadda al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kata a cikin al-Kifaya, cewa shi ilimi ba a karɓarsa daga mutane guda huɗu. Mutane huɗu ba za a karɓi ilimi daga wajensu ba. Mutum na ɗaya shine wanda yake wawa, wanda kuma wawancin nasa i bayyana, mutumin da yake asafe, to wannan bai kamata a karɓi mai maganarsa ba. Mutum na biyu shine wanda a zancensa tsakaninsa da mutane akwai nau'i na me na ƙarya. Baya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ƙarya, amma a zancensa tsakaninsa da mutane za ka tarar da shi yana ƙarya, yana kuta ƙarya. Yace to wannan shi ma bai dace a karɓi maganarsa ba. Na uku shine wanda yake mai son zuciya, wanda yake da wata biɗa, kuma sannan yana kiran mutane zuwa ga wannan biɗa tasa. Yace to shi ma ba za a karɓi maganarsa ba. Yace na huɗu shine mutumin da yake mai yana da ilimi, yana da afwan, yana da falala, yana kuma mai da daraja ta fuskar falala, ibada, nagarta ta zamantakewa, ta mu'amala, ya kai mai matsayin a karɓi mai maganarsa, amma kuma ta fuskar zance na ilimi mai bai dace a karɓi maganarsa ba. Wanda wannan shi ma abu ne mai mahimmancin gaske ɗalibi ya sani. Akwai wanda yana da ibada, idan da za a ce ka rubuta 'yan aljanna to sunansa ne a farko, amma kuma a babi na ruwaya sai ka ji an ce yana da me, yana da rauni. Domin ko ita ruwaya abubuwa nawa take buƙata? Abubuwa biyu. Kowane rawi sai ya kasance adali, sai kuma ya kasance mai dabidi. Duk inda ka kai ga matsayinka na adala, amma kuma sai aka same ka baka haddacewa, sai aka same ka idan za ka zanta kana juya ma'anar abin da kake faɗa, to malaman hadisi ba za su karɓi maganar ka ba. Wanda yasa za ka ga wasu sukan soki malaman hadisi, amma suka ne na son zuciya. Kamar wane idan yana sallah ga abin da yake yi, ga kushu'insa, ga kaza ɗinsa, ga nagartarsa, wane ya yabe shi ya ce masa kaza, amma malaman hadisi sun ƙi karɓan mai maganarsa. To wannan kaga bai fahimci mai ƙa'ida ta karɓan mai ruwaya ba. Domin duk yadda ka kai ga adala shine janibi na mai na addini. Komai addininka to dole sai ka cika wancan mai sharaɗi na kiyaye abin da ka ji. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya tashi magana Dangane da addu'ar da ga waɗanda suke jin maganarsa, sai ya ce: rahimallahu naddarallahu ra'an sami'a minna hadithan fa hafizahu. Annabi addu'a sa cewa sai ka kiyaye, sannan wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi za ta samu mai mutum. Da haka yana da kyau ɗalibai su fahimci wannan. Sannan shi dabt, idan malaman hadisi sun ce addabtu, suna kasa shi zuwa kaso biyu. Kaso na ɗaya shine dabtu sadrin, kasansa na biyu shine dabtu kitab. Dabtu sadrin da kuma dabtu kitabin. Idan sun ce dabtu sadr, suna nufin malami ya kiyaye abin da ya haddace a ƙirjinsa, ya haddace ta yadda duk sanda aka buƙaci ya karanta ko ya biya ko ya maimaita wannan abin da ya ji, zai iya mai biyawa ba tare da tangarɗa ba. Wannan shi ne ake cewa mai dabtu sadr. Ka kiyaye ta yadda idan ka tashi za ka biya, kai tsaye za ka biya. Ka kiyaye ka kuma gane ta yadda idan ka tashi faɗa, ko da a wani harafin an samu tuntuɓan harshe ka sauya shi, to ya kasance idan za ka sauya ɗin ba za ka zo da abin da me ba zai ba da waccan ma'ana ɗin ba. Wannan idan an zo ruwaya mai ruwayatul hadisi bil ma'ana, domin akwai ruwayatu alhadisi bil lafzi, lafazin ka kiyaye, akwai kuma ruwayatul hadisi bil ma'ana, shine ka kawo gundarin ma'anar abin da hadisin me ya kunsa. To shi ma malamai sun sanya sharaɗi kan cewa dole sai ya kasance lafazin da za ka canja ɗin, idan baka haddace wancan lafazin ba, ya kasance lafazin bai sauya ma'anar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi ba. Kaga wannan duk suna yi saboda me? Kiyaye lafazi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma malamai na musulunci sun yi ƙoƙari wajen haddace abin da suka ji na daga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai da tabi'ai ta hanyoyi da dama. Na ɗaya daga cikin hanyoyin da suka bi wajen kiyaye hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abu na ɗaya, almuzakara. Muzakara shine na zauna ne da abokina, abokin karatuna, na zauna mu dinga maimaita abin da aka karanta mana. Ni na biya, yana ji, shi ma ya biya, ina ji masa. Wannan hanya ta ɗaya da malaman hadisi suka bi, wanda kuma tun daga kan sahabbai har zuwa baya an kwaɗaitar a dangane da abin da ya shafi muzakara. Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala an, wanda ya rasu a shekara ta 40 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Darimi, wanda ya rasu shekara ta 255, ika a cikin sunan nasa yake cewa Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce: "Tadhakarul haditha fa innakum illa taf'alu yandarisu." Cewa ku yi muzakara na hadisi, domin idan ba ku yi muzakara hadisi ba, to hadisin ku sani zai shuɗe ne, hadisin zai tafi ne idan babu muzakara. Ko da hadda kai ta Qur'ani, idan baka bita, me za ta yi? Za ta tafi ne. Yasa Ali bin Abi Talib ya ce wajibi ne ku zauna kuna muzakara hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakanan al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi ya kawo ruwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, wanda ya rasu shekara ta ko dai 63 ko da huɗu ko da biyar, bisa saɓani na malamai na tarihi. Ya kawo wannan magana, shi ma Abu Sa'id al-Khudri yake cewa: "Tadhakarul hadis", ku yi muzakara na me? Na hadisi. Yace yin muzakara hadisi shine ke motsa tilawa. Idan kai muzakara a lokacin zaka gano nisba nawa, maki nawa zaka ba kanka, a nan zaka gano rauninka. Idan akwai buƙatar ka ci gaba ka sake dagewa, zaka ƙara wannan mai buƙatuwa zuwa ga yin muraja'a din. Hakanan Ata ibn Abi Rabah, wanda ya rasu a shekara ta 114 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Darimi ika a cikin sunan, shi ma ya faɗa yake cewa mun kasance a wajen Jabir ibn Abdullah, muna zuwa wajen Jabir dan Abdullah mu ji hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace idan mun fito daga wajen Jabir ibn Abdullah, sai mu zauna, sai mu yi muzakara na abin da ya gaya mana na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa Abu Zubair Muhammad bin Muslim ibn Tadrus Ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi wanda ya rasu a shekara ta 126 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake tashi Abu Zubair shine wanda ifi mu kiyaye mai hadisin, shine ahfazuna, shine wanda ya fi mu hadda. Idan mun je an biya mana Jabir ya karanta mana hadisi, to muna zuwa kuma me sai mu zauna a tsakankaninmu mai ta muraja'a na hadisan da aka gaya mana. Wanda kuma idan ka bi tarihi na malamai za ka ga malamai sun yi muzakara mai girman gaske, wanda idan da a ce faɗaɗawa muke kusan za a iya muzakara za mu iya darussa wanda suke masu yawan gaske, muzakara kawai na tsakanin malamai na hadisi. Akwai Abdullahi ibn Mubarak wanda ya rasu shekara ta 181 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun taɓa yin muzakara tun daga sallar isha har zuwa sallar asuba. Irin kawai ka shigo masallaci ka zo ka yi sallah, idan an idar da sallah kowa ya gama nafula, ka je dokin ƙofa kana shirin ka sa takalminka. Yace haka suka yi da Abdullahi ibn Shaqiq. Yace an idar da sallah mun tsaya a bakin ƙofa muna gaisawa, kawai sai ya tambaye ni kan wani hadisi, ko kuma ni na manta ko na tambaye shi, kawai sai muka shiga cikin me muzakara, muna yi muna yi har sai ba mu aune ba, suna tsaye ba a zaune ba, ba mu aune ba sai ga ladan ya zo zai kira sallah asuba. To kaga wanda yake nuna maka irin yadda me suka haddace. Domin da yawa daga cikin mu yanzu idan aka ce za a yi muzakara ko ta Qur'ani ai guduwa za a yi ko balle kuma ta hadisai. To amma haka saka yi shi da Abdullahi ibn Shaqiq. A da haka yana da kyau ɗalibai su ma su bi wannan hanya ta tabbatar da me haddasu. Hanya ta biyu da suka bi wajen tabbatar da haddasu shine katharatu takrar. Katharatu at-takrar shine larabci ingantacce, kada a ce tikrar, sai da a ce me takrar. Kasaratu at-takrar, yawan me maimaitawa. Shine a lokacin da na ji in zo in ta me in ta maimaita wannan me abin da na ji, ko da ko ka zaunar da tinkiyar gidanka ne kana karanta mata, ba sai lalle ka samu me wanda za ka biya masa ba. Al-imam az-Zuhri rahimahullahu ta'ala, wanda ya shekara ta 124 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya je wa hadisi ya dawo gida yana da baiwa, wannan baiwa kawai sai dai ta ji yana ta karanto mata isnadi, sai ta karanto hadisi, ta ce kai to ni me ya ɗan da wannan karatun naka, ni me nake ganewa a ciki? Sai ce na san ba kya gane komai, amma ina yi ne saboda me kada in manta. Ita biya mata, ita karanta mata, gudun kada ta manta, kada ya manta hadisin da ya ji daga malamansa. To wannan shi ma hanya ce mai kyan gaske, wanda ita ma ta samu asali tun daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan hatta koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙunshi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza takallama takallama thalathan, idan zai magana sai ya yi me, sai ya yi so uku, domin tsari na koyarwa. Shi yasa idan kana so ka san wanda ya fi kowa iya koyarwa to shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wasu hanyoyi na method of teaching Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa su, methodology da ake bi wajen a koyar da ɗalibi, da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ƙwarewa. Shi yasa ma da ya goya Mu'adh ibn Jabal sai ya ce ya Mu'azu atadri ma haqqullahi ala al-ibadi wa haqqul ibadi ala Allah? Shin ka san mene haƙƙin Allah akan bayi, mene haƙƙin bayi akan Allah? Sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Kaga kamata ya gaya masa, amma Annabi sai ya sake yin tafiya ita ku ɗaya biyu uku, sai ya sake masa tambaya, shin ka san mene haƙƙin Allah akan bayi, mene haƙƙin bayi akan Allah? Nan ma bai bashi amsa ba sai da aka yi so uku. Me yasa? Saboda ya ja hankalinsa ta yadda idan ya gaya masa wannan magana me ya riƙe ta kada ya manta ta. To wannan shi ma hanya ce ta koyarwa. To yasa ma Abu Huraira radiyallahu ta'ala an, wanda ya rasu a shekara ta 59 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Darimi yake cikin as-sunan nasa yake cewa na kasance ina raba dare zuwa kaso uku. Dare, duk dare ya ce ina raba shi kaso uku. Yace kaso na ɗaya zan kwanta na yi mai na yi bacci ne. Kaso na ɗaya in bacci, kaso na biyu na tashi na yi ƙiyamun laili. Yace kaso na uku kuma ina zama ne muraja a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ga fa Abu Huraira, kowa ya san shi yana da basirar hadda, ga kuma Annabi ya masa addu'a ta duk abin da ya ji ya riƙe, amma bai dogara da basirar da Allah ya bashi ba, sannan bai dogara kacokan akan wannan addu'ar da Annabi ya masa ba, sai ya hada da me? Da muzakara, ya hada da maimaita wannan hadisai da yake ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma Abu Nu'aym, kamar da al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin Al-Kifaya, shi ma yake wata bayani kan wasu abubuwa uku da yake cewa bai kamata a karɓi wata magana ba sai daga mutane guda uku. Ice maganar da za a karɓa, to a karɓe ta daga mutane guda uku. Na ɗaya, ice hafizun lahu aminun alaihi. Ice ilimin da wanda yake da shi hafizi ne kuma mai amana ne mai akan wannan mai ilimin. Na biyu shine arifun bi rijal, shine wanda yake ya san me, ya san mazaje. Mutum na uku shine wanda yake maimaita karatunsa. Yace wanda yake maimaitawa da wahala a ce me an zo wani lokaci da me zai manta abin da yake maimaitawa. Hanya ta uku da suka bi ita ce al'ardu ala shiyukhi wal aqran. Al'ardu ala shiyukhi wal aqran, abin da ake nufi da al'ard shine idan malami ya biya wa ɗalibinsa hadisi, to shi ma ɗalibin ya zo me ya maimaita a gaban malamin. Malami ya biya, ɗalibi ya rubuta ya ji, to idan ya tashi sai ya zo kuma me sai ya karanta ga shi wannan me, ga shi wannan malamin. Wanda ita ma malaman hadisi sun bi wannan domin su tabbatar da haddasu, kamar yadda al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi, wanda ya rasu shekara ta 405, ika cikin Ma'rifatu Ulumul Hadis nasa yake cewa Ibrahim as-Sayrafi ya kasance idan ya ji wata magana, idan ya ji wani hadisi, to ba zai je kawai ita ya tafi ba, sai ya zauna sai ya maimaita wannan hadisin ga malaminsa. Idan ya maimaita, malamin ya ji tabbas haka ne, babu wani kuskure, to daga nan sai ya tashi. To da ita ma hanya ce mai kyau da ya kamata a ce mai mutum ya bi domin ya tabbatar da haddasa. Abu na huɗu shine katharatu tahdith, yawan zantar da shi mai shi hadisin, wanda ita ma wannan hanya ce da malaman hadisi suka bi domin tabbatar da haddasu. Shi yasa Ismail ibn Raja ibn Rabi'a ya kasance, kamar yadda al-Imam Abu Khaisama, wanda ya shekara ta 234, ika cikin littafin sana al-Ilm, yana da littafi mai suna Kitabul Ilm, ya kawo kan cewa shi wannan malami Ismail ibn Raja ibn Rabi'a ya kasance idan ya je makaranta aka biya masa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo unguwa sai ya tattara ƙananan yara sai ya ta biya musu. Ya san ba za su gane ba, amma ƙananan yara yake tarawa sai ya ta biya musu waɗannan hadisai, ita maimaita musu, ba wai dan su su riƙe ba, dan me? Dan shi ya kasance ya riƙe abin da ya ji na daga waɗannan hadisai. Hanya ta biyar shine ar-rihla litathabbutu min al-hadis, shine yin tattaki daga wannan gari zuwa wancan gari domin tabbatar da hadisin da mutum ya ji, wanda amma al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya yi littafi kacokan mai suna ar-rihlatu fi talab al-hadis, yin tafiya domin neman hadisi. Akan hadisi guda ɗaya wani zai yi tattake har zuwa mai wani gari domin ya tabbatar cewa wannan hadisin haka ne ko ba haka ba ne ba. Wanda suna kawo magana ta Ayyub, ruwa magana ta abin nan Uqba ibn Amir, Uqba ibn Amir, Uqba ibn Amir al-Juhani ko Uqba ibn Amir al-Juhani yana cikin sabon da suka kama da musulunci a wannan yankin namu na Afirka a lokacin Muawiya bin Abi Sufyan. Akwai Uqba ibn Nafi Fatuhu Ifriqiya, akwai kuma Uqba ibn Amir al-Juhani, dukkaninsu mutanen Madina ne. To shi Uqba ibn Nafi shi na kita da shi Fatuhu Ifriqiya, shi kuma Uqba ibn Amir al-Juhani shi ma ya kawo musulunci zuwa yankin Afirka a lokacin mulki na Muawiya bin Abi Sufyan. To shi wannan Uqba ibn Amir al-Juhani, Abu Ayyub al-Ansari Radiyallahu ta'ala anhuma, akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Dukkanin wanda ya suturce musulmi, ya rufa wa musulmi asiri, to shi ma Allah zai rufa masa asiri a ranar alkiyama. To wannan hadisin shi Abu Ayyub al-Ansari ya ji shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama yana kokonto, shin haka Annabi ya ce ko ba haka Annabi ya ce ba, ko akwai gyara? Haddata tana rawa. Ƙarshe da ya rasa yadda zai yi, sai ya tuna cewa a duniya su su biyu ne suka ragu, su su biyu ne suka rage waɗanda suka ji wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga shi sai Uqba ibn Amir al-Juhani, shi yana Madina Abu Ayyub, shi kuma Uqba ibn Amir yana Misra, ƙasan Misra. Da haka sai ya ce bari ya yi tattaki tun daga Madina ya zo Misra akan hadisi nawa? Ɗaya da yake kokwanton haddasa. Haka ya taso daga garin Madina izo yana neman me? Yana neman gidan Uqba ibn Amir. A lokacin Maslama ibn Mukhallad shine gwamna a garin Misra. Yana zuwa sai ya sauka a wajen Maslama. Da ya sauka sai yake cewa me ya zo da kai? Ko kayansa bai ajiye ƙasa ba. Ya nemi gidan gwamna, me ya kawo ka? Ya ce na zo ne ina neman Uqba ibn Amir. Sai ce bara a aika masa ya zo. Ya ce a gwanda mu je dai. Ija taguwarsa aka je ƙofar gidan Uqba ibn Amir. Uqba yana fitowa iga dan uwansa sahabi, ya rungume shi suka gaisa. Yace me yake tafa da kai? Sai ya ce wani hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da ni da kai muka rage cikin wanda muka ji shi. Yace wani hadisi ne? Sai ya ce hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya rufa musulmi asiri, shi ma Allah zai rufa masa asiri a ranar alkiyama. Sai ya ce haka Annabi ya faɗa. Idan kai ne sai kaya da zango, amma ko siddi bai sauke ba, tsaya ka sha ruwa. Ya ce abin da ya kani kenan. Sai ya kaɗa aka daga kumunsa, sai ya juyo zuwa ƙasan Madina, zuwa garin Madina. To kaga wannan hanya ce ta me? Ta tathabbut, tabbatar da abin da ya ji, ta sanya ya yi tattaki idan kilomita nawa daga kakka ɗauka ba a jirgi ba ne, ba a jirgin sama ba ne, ba a mota ba ne, ba a mashin ba ne, a kan mene? Ko dai kan doki ko kuma kan raƙumi, su ne ababen tafiya ɗin. To wannan kaga hanya ce mai kyau da suke bi domin su tabbatar da haddasu. Hakanan Abul Aliya a Kayahi shi ma yana faɗa wata magana kamar da al-Imam Darimi da ya kawo, yake cewa kunna nasma'u riwayata bil Basra. Yace mun kasance muna jin riwaya a gari na Basra. Basra a yankin ina ne? Yankin Iraq. Muna Iraki za mu ji ruwaya ta hadisi, amma ya ce ba za mu yadda ba, ba za mu gamsu da wannan ruwayar ba har sai mun yi tattaki mun je Madina, kawai saboda mu tabbatar shin wannan hadisin haka ne ko ba haka ba ne ba. To wannan ita ma hanya ce da suka bi cikin hanyoyi na tabbatar da me? Da hadisansu. A da kana da hanyoyi nawa? Hanyoyi guda biyar. Mun faɗi na ɗaya shine almuzakara, na biyu kasaratu at-takrar, na uku al-ard ala shuyukh wal aqran, na huɗu ar-rihla kasaratu at-tahdith, na biyar shine kuma me? Ar-rihlatu litathabbuti min al-hadisi. Wannan hanyoyi ne da malamai suka bi wajen tabbatar da me? Ruwayar su. Na kai muku a dunkule don ɗalibi ya faɗaɗa. Kowanne misalai ne masu yawan gaske wanda za a iya satuttuka ana bayani ne a kai, amma dai ga samfurin ɗaiɗai a kowanne ko wasu guraren guda biyu, ɗalibi kuma sai ya faɗaɗa domin ya kasance ya amfana. Wannan dangane da abin da ya shafi dabtu me? Dabtu sadr. Bangare na biyu shine dabtu kitab. Dabtu kitab shine ya kasance malami ya rubuta a cikin mai takadda, a cikin littafinsa, ya kuma kiyaye abin da ya rubuta, ya inganta abin da ya rubuta, ya kasance ya katange shi daga dukkanin wani abu da kan iya mai lalata shi. Lalatawa ko dai ta fuskar gara ta ci wannan abun, ko ta fuskar ya kasance ruwa ya taɓa wannan abun ko dan shi ba rubutun ya lalata, kiyaye shi. Wannan shi ne ake cewa dabtu kitabin, hadda ta me?
Ta littafi, wadda ita ma dabti kitab malamai sukan kasanta ta zuwa kaso biyu ta fuskoki guda biyu. Fuska na ɗaya shine ad-dabtu inda kitaba, wato kiyayewa, haddacewa yayin rubutawar, kiyaye abin da ka rubuta a lokacin da za ka rubuta shi. Daga cikin hanyoyin da ake tabbatar da shi, hanya ta ɗaya shine shi wannan rubutun naka ya kasance ka ɗauke shi daga abin da yake na asali ne, daga abin da yake na asali ne. Me muke nufi da wannan zancen? Al-Imam al-Bukhari yana da littafi, misali mu ce yana da littafi mai suna Khalqu Af'alil Ibad. Wannan littafinsa ne, Khalqu Af'alil Ibad. To akwai ainihin littafin da shi ya rubuta, rubutun hannunsa ne, haka ne? Akwai kuma rubutun da ɗalibinsa ne ikwafa, akwai rubutun da ɗalibin ɗalibinsa ne mai shi ma ya kwafa. To idan har ruwaya ne ke so na yi ta littafi na Khalqu Af'alil Ibadi kuma daga al-Imam al-Bukhari, to wajibi ne kasance rubutun da na yi amfani da shi rubutu ne na ainihin me wanda ya rubuta da hannunsa. Wannan shine ma'anan me rubutun ya kasance ka kwafe shi daga me, daga asali, daga tushe. Domin zan iya kwafo kuskure ka zo kai kuma me ka kwafa daga gare ni. Da haka dole sai an kiyaye wannan a ƙa'ida ta ruwaya na me, na dabtul kitab. Ƙa'ida ta biyu shine ya kasance rubutun da kai bacin ka rubuta shi, wajibi ne kasance me ka miƙa shi zuwa ga me, ga shi wannan malamin ya ga wannan rubutu, ko kuma a'a ya kasance ka karanto masa ya ji abin da ka rubuta. Ana gane wannan? Ko dai ka bashi ya ga abin da me ka rubuta, ko kuma ya kasance kai da ka rubuta ɗin me ka karanta masa ya ji, domin ya tabbatar cewa me a cikin abin da ka rubuta babu abin da yake na me na kuskure. Shi yasa Hisham ibn Urwa, wanda ya rasu a shekara ta 145 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aikata wani abu a gaban mahaifinsa, ko ya gaya mahaifinsa wani zance dangane da wata ruwaya. Mahaifinsa shine Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam, ya rasu shekara ta 93 ko kuma 94 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi dan nasa Hisham sai yake cewa da babansa, na yi ruwaya, na rubuta me wata ruwaya. Sai ce me ka rubuta? Sai ya ce hadisai na rubuta. Sai ce da ka rubuta wannan ruwayar, shin ka bujirar da ruwayar ga malamin ko baka bujirar da ita ba? Sai ce da na rubuta ban bujirar da ita ga malamina ba. Sai ce to baka rubuta komai ba. Sai ce abin da ka rubuta shirme ne, domin ƙa'ida shine me idan ka rubuta me ko dai ka ba malamin ya gani cewa wannan abin ya inganta haka ne, ko kuma me ya kasance ka karanta shi malamin kuma me ya ji abin da ka karanta, sannan ya tabbatar da cewa me abin da ka karanta ingantacce ne. Hakanan akwai babban malami wanda aka fi sani da Gundar, shine Muhammad ibn Ja'far al-Hudhali, wanda ya rasu a shekara ta 193 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Al-Hafiz bin Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu shekara ta 882 bayan hijira, ika cikin littafinsa na Tahdhib at-Tahdhib yake cewa shi Gundar ya ce na lazimti Shu'ba ibn al-Hajjaj amirul mu'minin fil hadis tsawon shekara 20 na lazimce shi. Ice babu wani abu da na rubuta na daga hadisansa face mai sai na bujiran masa, sai na karanta masa, ya ji abin da na rubuta, ya tabbatar min da cewa daidai ne abin da na rubuta din. Wanda shi yasa da yawa daga cikin malamai suke fifita rubutu na mai na shi Gundar kan cewa sahihul kitaba ko sahihul kitab, cewa mutum ne da littafinsa ingantacce ne, saboda duk wayar da ijita daga wajen Shu'ba sai da ya karanta ta a gaban mai Shu'ba, Shu'uba kuma ya tabbatar da cewa mai abin da ya karanta ingantacce ne. Abu na uku cikin ƙa'ida na lokacin rubutawa shine ya kasance mutum kada ya rubuta shi abin da ya rubuta na daga hadisi da salon rubutu wanda yake mai wahalar karantawa, mai wahalar karantawa, ta yadda ko dai ka yi rubutun 'yan ƙanana ta yadda kai kanka idan ka zo karantawa sai me, sai ka sha wahala, sai kana miƙa idanka zuwa ga rubutun sannan za ka iya gane mai ka rubuta. To wannan su ma malamai suna sanya wannan mai sharaɗi, wanda shi yasa al-Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya shekara ta 241, yake gaya wa ɗan ɗan uwansa Hanbal, yake cewa da shi idan za ka yi rubutu to kada ka yi rubutun da nan gaba mai zai ha'ince ka. Mene ma'anar zai ha'ince ka? Yana nufin ice nan gaba idan ka yi rauni, ta yadda idan ka zo sai da kyar za ka iya gane abin da ka rubuta. Ice da ka idan za ka yi rubutu warihan warihan, za ka yi shi manya-manya ta yadda ko kaka ko daga nesa idan ka kalla me za ka iya karanta abin da ka rubuta. Haka na abu na huɗu shine wajibi ne ga wanda zai yi dabtu kitabin ya kasance ya kula da sanya nukɗoɗi da kuma yin wasali a guraren da suke buƙatar mai yin wasali. Akwai ka'ida na dabt wanda mutum ta yadda zai bambanta tsakanin wannan suna da wancan suna, ko zai bambanta tsakanin wannan kalma da waccan kalma. Wannan shi ma ka'ida ne da malamai suka sanya ga wanda zai yi dabt kitabin. Abu na biyar shine dole sunayen da suke buƙatar dabti su ma me sai ka yi musu, musamman ma sunayen da suke a ajami ne, sunan da suke ajamiya ne, an gane, to dole ka yi musu me, ka yi musu dabti. Misali yanzu akwai suna na salam da kuma me sallam. To kaga sai ka bambanta cewa wannan salam ne, duk wajen rubutu ɗaya ne, ba bambanci tsakanin salam da sallam wajen rubutawa, amma wajen furtawa shine mai suke da bambanci. Ta da haka a matsayinka na mai dabti kitab, to dole idan ka zo sallam sai kai me, sai kai shadda, ko dai kai dabtinsa da me bil kalimat. Ad-dabt bil kalimat shine kai ce bi tashdidi allami, shine ad-dabt bil kalimat, ko kuma kai dabtinsa bi shakl, ta hanyar da zaka sanya shadda akan me, akan lamun din, an fahimta. To wannan kaga shi ma yana cikin ka'ida da malamai suke sawa. Ka'ida ta shida shine sanya da'ira tsakanin wannan hadisi da wancan hadisi. A takarda ne malamai suke rubutawa ko akan take da suna fata ko makamancin haka. To hadisai ne ba duk takarda ɗaya suke rubuta hadisi ɗaya ba. A takarda ɗaya za a rubuta hadisai da yawa. To a dabtu kitab idan ka zo ka biya hadisi na ɗaya ka gama, to ba kawai za ka karanto hadisi na nawa na biyu ba, dole sai kai kamar zero. Idan kai zero sai ka ci gaba da rubuta hadisi na biyu. Wannan shi ma ka'ida ce da ake kiyaye ta wajen abin da yake na me, na dabtu kitabin. Ka'ida ta bakwai shine baya halatta ga wanda zai yi dabtu kitabin isanya wa kansa wasu, ta zan fassara su da Hausa, kamar wasu mustalahat, wasu yararruka wanda shi kaɗai ne zai iya ganewa, shi kaɗai ne zai iya ganewa. Misali yanzu kamar yaren zamani, wanda yake makaryaci mai ake cewa da shi, wanda yake mai ƙarya za a ce Zubairu ko haka matasa suke cewa ko Faisal. Yanzu misali wani kawai sai zai ce Faisal, yana nufin makaryaci, ya yi ƙarya. To kaga kamar baba da yake zaune yanzu idan za a kwana ana cewa Faisal, ai bai san yaren ba ko, domin yare ne na me, na matasa suke tsakaninsu. Wanda kuma take makaryaciya sai a ce Zubaida ko makamancin haka. To kaga duk wannan musalahat ne wanda idan ka sa baka yi bayanin cewa ga abin da kake nufi ba kowa ne zai gane ba. Yasa ka'idan malamai suka ce kada ka sanya wa kanka wani istilahi, wani yare wanda babu wanda ya san shi idan ba kai ba.
Idan har ka sanya wa kanka wani yare, wani mustala wanda kai kaɗai ka ƙirƙire shi, to a gefe sai kai jawabi cewa idan na ce kaza ga abin da nake nufi. Ina fata ana ganewa. Wannan muna magana akan me? Ɓangaren rubutu, ɓangaren rubutawa. Yana da kyau a kiyaye ɓangaren rubutawa. Ɓangare na biyu kuma shine ɓangaren me shi gurin da za a ajiye shi littafin. Wancan duk an magana yayin da za ka rubuta, yanzu kuma ana magana inda za ka ajiye mai shi littafin. Shine malamai suka ce wajibi sai ka kiyaye shi ta yadda kada ka kai shi inda zai iya canjawa, inda zai iya tasirantuwa da azawahir tabi'iyya. Azawahir tabi'iyya shine yanayi na nature, na ɗabi'a, ko dai ka ce yanayi kamar gurin da yake da raɓa, ko da kaya kasa suna yin mai fumfuna. Ka ɗauki takarda na hadisin da ka rubuta ka je ka ajiye, za ka zo ka ga mai dufin ya yi fumfuna, wataƙila rubutun mai ya kasance mai ya goge, ko wajen da tsananin zafi kan iya lalata takarda ko kuma kan iya lalata abin da aka rubuta. Misali fata ce aka yi rubutu a cikinta, aka rubuta hadisin, tsananin zafi zai iya lalata ta, nan ma suka ce dole sai an kiyaye. Hakanan ko dai kuma ya kasance a'a akwai gara a wajen, za ta iya cinye wani ɓangare na me na abin da ka rubuta, nan ma malamai suka ce sai an kiyaye. Abu na ƙarshe suka ce dole sai an kiyaye daga wasan yara da kuma me barayi ko yara ma'aikatanka waɗanda idan sun tashi za su iya sauya maka. Su ne da mustala na malaman hadisi suke cewa da shi alwaraq. Mustala na malaman hadisi sunansu alwaraq. Akwai kamar ka ce sakatare na mutum. To malaman hadisi wasu daga ciki suna da alwaraq. To wasu Allah ya jarabe su da sakatarori waɗanda ba su da amana. Mutum yana da sakatare cikin malaman hadisi ya aminta da shi, amma ƙarshe me sai ya shigar masa da hadisin da ba nasa ba, ko kuma ya rage masa wani lafazi a cikin hadisin, ko ya ƙara masa wata kalma a cikin abin da yake, ko ya musanya masa wani rawi a cikin isnadinsa. To da suka ce shi sa dole sai ka kiyaye wannan me waɗannan ƙa'idodi. Idan ka kiyaye su fa sannan me dabta kitabin ya kasance ingantacce. Duk wannan fa kada a manta, malaman hadisi ba fa suna yi kawai don kwakwabi ba, a me suke yi? Suna yi ne saboda kiyaye sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda za ta aminta, ta yadda za ta zo mana lami lafiya, mu same ta ingantacciya ba tare da juyawa ba ko musanyawa ba ko burkitawa ba. An fahimci wannan. Gaba ta gaba shine, shin sharaɗi ne mutum ya kasance dole sai ya haɗa tsakanin dabtu sadr da kuma dabtu kitab? Wannan ita ba mas'ala ce khilafiya tsakanin malamai, wanda na yi ishara a kanta a satin da ya gabata. Akwai malaman da suke ganin wajibi ne sai mutum ya haɗa dabtu kitabin da kuma dabtu sadr. Daga cikinsu akwai irin su al-Imam Malik ibn Anas, yana da wannan mai fahimta ɗin. Amma kamar yadda na faɗa a satin da ya gabata cewa wannan sharaɗin babu shakka sharaɗi ne mai rauni, kamar yadda Alhafiz ibn Hajar Askalani a cikin littafin sana'an Nukat ala Kitabi Ibn Sala'i bayani ina kalto maganganun malamai akan wannan matsala. A da haka ba sai na maimaita wannan ba. Gaba ta gaba shine hanyoyi da ake gane mutum mahaddaci ne. Mun yi bayani akan hanyar da ake gane adalatar rawi. Wa zai gaya mana hanyar da ake gane rawi adali ne? Wa zai gaya mana? An manta? Eh, to shi yasa kaga dole a dinga rubutawa, tunda kaga na fahimci mu ma dabtu kitab ne ko ba dabtu sadiq ba. To kaga tunda dabtu kitab ne ba mu matsayi na Imamu Shafi'i ba, to sai kasance me ana rubuta, kamar yadda mawaƙi ya ce: al'ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibali rasikha. Yace wa min al hamakati an tasuda gazalatan wa tatrukuha bain al khalaiq taliqa. Yace ilimi kamar farauta ne. Yace amma Farautar idan ka kama shi, mene da me za ka ɗaure? Ita shine ka rubuta. Ita na ɗaya daga cikin sakaci da rashin wayo shine ka je daji ka sha wahala, kai kwance-kwance, kai dabarunka, kai tsibbace-tsibbace, kai duk dabarun da za ka yi ka kamo barewa. Ka kamo ta, ka zo da ita tsakiyar gari, kawai sai ka sake ta. Yace to tamkar wanda yake yana zuwa neman ilimi me baya rubutawa, kusan haka ne. Da shi da wanda ya je farautar barewa ya zo ya sake ta a fili, to duk tafiyarsa ɗaya. To da haka kaga akwai buƙatar me a dinga rubutawa. Mun yi bayani akan adala cewa akwai tabbatuwar ta ko dai ta alistifada, shine mutum ya shahara da cewa mutumin kirki ne shi. Duk wanda ya shahara mutumin kirki ne shi, ba buƙatar daga baya wani ya zo ya soke shi ko ya ce ba adali ba ne shi. Shi ne muka ba da misali irin su Imam Malik ibn Anas, irin su Sufyan al-Thawri, irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Waki ibn al-Jarrah, irin su al-Imam al-Auza'i, irin su Abdullahi ibn Mubarak da shauran malamai da yawa. Waɗannan duk duniya ta haɗu cewa mutanen kirki ne, ba wani wanda daga baya zai ce ba mutanen kirki ba ne ba. Ko kuma a samu mai hanya ta biyu shine mai, ko a samu wani malami wanda ya san ma'anar adalci, wanda ya san ma'ana na adala, wanda ya san ma'anar adala, domin nan gaba za mu zo yi magana a kai. Akwai malaman da aka ruɗe su suka kalli zahiri, kaga mutum da babbar riga ya sha rawani ga alkyabba yana tafiya dattijo na ƙwarai, kana ganin aka ce mai mutumin kirki ne, ya halatta a karɓi ruwayarsa. Da ma ƙarshe kuma wannan sai ya buɗe su. Idan aka yi bincike kuma sai a gano ba wannan sifa ce ta zahiri, amma a baɗini bai cancanci mai da ruwaya ba. To dole sai wanda ya san ma'anar adala ɗin ya ce na adali ne. An fahimta? To wannan mun faɗi waɗannan hanyoyi. To shi ma hadda akwai hanyoyi da ake gane mutum mai adali ne. Na ɗaya daga ciki, hanya ta ɗaya shine akan gane ta hanyar al-ikhtibar. Ta hanyar al-ikhtibar. Al-ikhtibar shine gwaji wanda ya kaskaso biyu. Akwai al-ikhtibar al-mubashir da kuma al-ikhtibar ghayr al-mubashir. Gwaji na fili, kai ka san gwada ka ake, ba ɓoye-ɓoye, ba wani rufa-rufa, kawai a sa ka a gaba so ake a ƙure ka, a gane ka haddace ko baka haddace ba. Wannan shine al-ikhtibar al-mubashir. Irin wanda aka yi wa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala lokacin da ya je garin Baghdad, suka haɗa masa hadisi guda 100, suka ebo mutum 10, suka raba musu hadisai goma goma, suka ɗauki isnadin hadisin goman farko suka sanya shi a matanin 10 ta biyu, suka ɗauki isnadin hadisin 10 ta biyu suka mai da shi matanin hadisi na 10 ta uku, suka cakuɗa hadisan, suka zo suka zaunar da shi. Ɗabi'a ce dama ta malaman da, malami babba har yanzu ma ana yi, babban malami idan ya zo Kano akan gayyace shi masallatai ya zo ya gabatar da program. To a da akan tara jama'ar gari ne, a zo a ce to mun malam, babban malami ya zo, da haka malam sai a zo, yan gari suna da tambaya, malamai suna da tambayoyi. To Imam Bukhari aka suka zo suka sa shi a gaba, suka birkita waɗannan hadisai. Duk wanda ya zo karanta hadisinsa guda 10, ala gafarta malam, wane ya ce daga wane zuwa ga wane zuwa ga wane annabi ya ce. Imam Bukhari sai ya gaɗa kai ya ce ban san wannan hadisin ba. Hadisi na biyu, hadisi na uku, ya gama gomansa kowanne Bukhari ya ce ban sani ba. Mai goma ta biyu ya zo shi ma duk Bukhari ya ce ban san wannan hadisan ba. Aka gama 50, aka gama 70, aka gama 90, duk haɗari duk Bukhari ya ce bai sani ba. 'Yan gari waɗanda ba malamai ba suna gefe suna cewa wannan ana cewa mahaddaci, ashe ba abin da ma ya sani. Amma su malamai sai suka ce kai, wannan ya gane me aka yi masa. Sai da aka gama, Imam Bukhari ya gyara zama ya ce to kai na farko da ka ce hadisi kaza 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 kaza, ya ce isnadin ba haka yake ba, ga yadda isnadin yake, daga wane ne zuwa ga wane, shi ma daga wane zuwa ga wane zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa al-Imam Zahabi sai ke cewa ba abun mamaki ba ne idan aka ce al-Imam Bukhari ya gane cewa waɗannan hadisan kuskure ne, amma babban mamakin Shine a ce ta ya daga biyawa ɗaya ya riƙe, ya kuma dawo ya biya musu yadda suka faɗa. Ita wannan shine abun ban mamaki. Shi yasa ma al-Imam al-Hafiz al-Iraqi a cikin alfiyarsa yake cewa nahwa imtihanihim Imam al-Fanni fi mi'atin lamma ata Baghdada faraddaha wa jawwada al-isnada. Ika wannan baiti dangane da me ita wannan kissar da ta faru da al-Imam al-Bukhari. To wannan kaga kai tsaye ya san an zo ne a kure shi, a gwada shi. Akwai kuma gwaji wanda yake gairi mubashir, gwaji wanda yake gairi mubashir shine irin wanda aka yi wa babban sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr radiyallahu ta'ala anhu, wanda ɗaya daga cikin sarakuna shine Marwan ibn al-Hakam. Wata rana sai ce da Abu Huraira ya zo, ana kiransa a fada. Wanda wannan ruwaya al-Hakim Abu Abdullah ne Saburi ya kata cikin Mustadrak da isnadi ingantacce. Da Abu Huraira ya zo sai aka zaunar da wani marubuci, aka ce da wani mai rubutu, je ka bayan labule ka ɓuya. Aka ce da Abu Huraira, hadisan Annabi muke so ka gaya mana. Abu Huraira isa ki jiki, shi ya ɗauka kawai so ake aji hadisai, ita karanto hadisai, ita karanto hadisai, ita karantawa. Shi kuma wancan yana laɓe yana ta rubutawa. Sai da aka shekara, sai da aka shekara, sannan aka ce a kira Abu Huraira ya zo. Aka kira Abu Huraira ya zo. Da ya zo aka ce hadisan nan da ka biya mana su muke so da Allah muna so ka sake biya mana su. Buga shi bai ɗauki cewa gwada shi ake ba, sai ce ba matsala. Haka ijiyaro hadisan ɗaya bayan ɗaya. Mai ruwaya ice wa ma zada wa ma nakasa wa lam yuqaddim wa lam yu'akhir, ice bai ƙara ba bai rage ba. Hadisin da ya kashi a matsayin na ɗaya bai kashi a matsayin na biyu ba. Haka ijiyaro su bisa nan ba su. Shi yasa al-Imam zahabi da ya kawo wannan kisa cikin Siyar A'lam an-Nubala sai ya ce fa hakaza falyakun al-hibz, ya ce haka ake so hadda me ta kasance. To da haka kaga wannan ikhtibar ne mai ghair mubashir, ikhtibar ne ghair mubashir. Akwai hanya ta biyu a gurguje, ita ce ardu alhadisi ala dabitina min amthalihi. Ardu alhadis ala dabitina min amthalihi shine idan ka ji hadisi ka yadda cewa wane mahaddaci ne, kowa aji ana ganewa cewa wane mai ƙoƙari ne, wane daƙiƙi ne. To wanan da ka tabbatar cewa mai ƙoƙari ne ta fuskar hadisi, da ka ji wannan ruwaya sai ka zo ka ce me bari me na bijiran maka da hadisi na, bari na bijiran maka da hadisi na. Ita ma wannan malamai suna yawan yi, wanda akwai Affan ibn Muslim ya taɓa yin haka. Affan ibn Muslim ya taɓa yin haka, ya ji hadisai na Hammad ibn Salama, hadisai na Hammad ibn Salama. Akwai Hammad ibn Zaid, akwai kuma Hammad ibn Salama. To da ya ji hadisan Hammad ibn Salama sai ya tafi wajen wani malaminsa, sai ce na zo ka biya min hadisai kaza na Hammad ibn Salama. Sai ce yanzu dan Allah baka ji wannan hadisin ba? Sai ce na ji shi har a wajen mutum 17. Sai ce to kan me zan biya maka? Yace wallahi ba zan biya maka ba. Sai ya tashi tafi, sai ya tafi wajen wani malamin shi ma, yace na zo ne ka biya min hadisi na Hammad ibn Salama. Yace me yasa kake so na biya ma? Sai yake cewa wannan hadisi na ji shi daga wajen mutum 17, amma na so ka sake biya mu. Sai ce ba matsala, sai ya biya masa. Da ya biya sai ya tambaye shi me yasa? Sai ya ce na fahimci cewa a cikin ruwayar Hammad bin Salama akwai kuskure. To ina so na tabbatar idan na ga ɗalibansa gaba ɗaya sun haɗa kan wani lafazi wanda lafazin kuma akwai kuskure a ciki, to sai na fahimci me kuskuren daga wane? Daga Hammad ne. Ice idan kuma na ga a'a ɗalibansa kamar mutum 10, mutum 7 cikin 10 sun haɗa akan wani lafazi, sai aka samu mutum uku su kuma sun rawaci na lafazin na daban, sai in fahimci kuskuren daga wane? Daga waɗannan ɗaliban ne. Ice wannan shi yasa nake so me na ji hadisan ta hanyoyi me daban-daban domin na tabbatar da me da shin kuskuren nasa ne ko ba nasa ba ne ba. Abu na biyu shine mukaranatul hibzi Bil kitab, muqaranatul hibzi bil kitab, shine a gwada hadda da kuma littafi. Kamar mai takara ne yana karatu, idan ya zo kan wani aya da yake kuskure, me yake yi? Yana kokonto, me zai yi? Ɗaukowa yake ƙur'ani ko sai ya buɗe. Ita ma malaman hadisi suna bin wannan ka'idar. Akwai Muhammad bin Muslim ibn Wara da kuma Alfadl ibn al-Abbas, wanda aka fi sani da As-Sa'ig. Muhammad bin Muslim bin Wara da Alfadl ibn al-Abbas, dukkaninsu wata rana sai suka yi saɓani kan wani hadisi. Sai suka, wannan ya ce ga lafazin, wancan ya ce a kuskure ka haddace, wannan shi ma ya ce gaskiya na haddace, kai ne ka haddace kuskure. Suna ta saɓani. Sai suka ce to kawai yanzu mu sanya Abu Zur'at Razi, Ubaidullah ibn Abdul Karim, zamanto shine alƙali tsakaninmu. To shi kuma dai yana jin nauyinsu, duk ɗalibansa ne, yana ganin bai kamata ya hukunci ya ce ga mai gaskiya ga wanda ya kuskure ba. Suka je, Muhammad bin Muslim ibn Wara ya ce hadisi kaza na ce kaza, shi Alfadl ibn Abbas ya ce kaza, wane ne yake da gaskiya a cikinmu? Sai ya ba gagas kamar bai ji maganar ba. Shi ba Abbas sai yake cewa, Alfadl sai yake cewa tambayar kai muke fa akan wannan magana. Sai ya kauce, baya so ya musu hukunci. Da ya ga sun matsa sun matsa, sai ya kira yaransa, sai ya ce ka je ɗaki ka ɗaga, kamar a ce a gidanka. Yana cikin shi ma abin da yake nuna dukka na malaman hadisi cewa har littafi idan sun ajiye, sun san a wani ɓangare suka ajiye shi, kuma sun san adadi na littafai nawa ne za ka kai zuwa ga me, zuwa ga wancan littafin da suka ajiye. Da ya tashi kwatanta masa, sai da ya ce kamar akwati ne a jere, ko ka ce irin wannan dolab ɗin wannan na labirare, ce idan ka je na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na kaza, sai da ya lissafa guda 16. Ice a ɓangare na kaza a nan za ka ga littafin mujalladin da wannan magana take a cikin wannan yake, kaza romin shi. Haka aka yi, aka ɗauko wannan, ana zuwa sai aka buɗo, sai aka gano cewa me shi Muhammad bin Muslim bin Wara shine me, shine da gaskiya. Da aka sai shi Alfadl ibn Abbas sai ya ce to menene mun yi kuskure kuma sai menene abinda muka faɗa kuskure ne, amma dai aje dai, ai ba kan mu fara ba cikin kuskuren da ake yi. To kaga ita ma wannan hanya ce ta me, ta mukaranatul hibzi bil kitab, haddar da kai ka gwada ta da me, da littafi domin ka tabbatar. Hanya ta huɗu shine as-su'ali min rawi, ka ji ruwaya daga shi rawi, sannan kuma ka koma a gefe sai ka je ka tambayi malaminsa. Kamar ni yanzu an ji magana daga gare ni, sai a je wajen malami na a tambaye shi a ce abin nan da ya faɗa ku gaskiya ne, daidai ne, haka ka biya masa? Ita ma wannan malaman hadisi sukan bi irin wannan tsari domin su tabbatar da me, da cewa ruwaya ta tabbata daga wanda me aka ambata. Wanda shi yasa Shu'ba ibn al-Hajjaj, kamar yadda al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj ya kawo a cikin littafin sana at-Tamyiz, yake cewa Sufyan ath-Thawri ahfazu minni. Haka Shu'ba yake faɗa. Shu'ba ibn al-Hajjaj babban malami ne, ku nemi tarihinsa, amma da kansa yake cewa Sufyan ath-Thawri ahfazu minni, Sufyan ya fi ni hadda. Ice bai taɓa zantar da ni wani hadisi daga wani malaminsa ba, sannan kuma na je na tambayi malamin nasa face sai na ji hadisin kamar yadda ya biya mu. Zai biya min hadisi, idan ya biya min sai na koma gefe, ƙarshe kuma sai na je na ji me, na ji daga wannan malamin, ƙarshe kuma sai in tabbatar haka maganar take. Hanya ta ƙarshe a gurguje shine al-ishhad ala ruwaya, shine neman shaida akan ruwaya, neman shaida akan ruwaya, wanda akwai hadisi na al-istidhan na neman shaida, hadisi na al-istidhan na Abdullahi dan Mas'ud, lokacin da ya je kwankwasawa sai na Umar ya sallama, sai na Umar bai fito ba har sau uku, ƙarshe kama gabansa. Sai na Umar ya zai ce dole sai ka nemo shaida. Da ya ce annabi ya faɗa, ya ce alisti idanu salasa, sai na Umar ya ce to dole sai ka kawo min shaida akan annabi ya faɗa. Me yasa? Saboda tabbatar da me, da wannan magana. Haka nan shi ma sai na Abubakar Siddiq, kissa na me, na gado, Ibn Shuba da Muhammad bin Maslama.
Shi ma kaga sai da aka samu shaida ta Muhammad ibn Maslama, sannan sai na Abubakar ya gamsu da me? Da hadisi na Mughira ibn Shu'ba. To wannan duka hanyoyi ne wanda malaman hadisi suke bi domin tabbatar da me? Da hadda na me? Hadda na me? Na rawi. Wannan a gurguje a takaicen takaicewa kenan. Da haka zan iya cewa mun gama da baiti na nawa? Na huɗu cikin wannan littafi. Batu na ɗaya ittisalus sanad, na biyu shine me? Adamu shuzuz, na uku adamu al'illa, na huɗu adalata rawi, na biyar kuma me? Dabta rawi. Waɗannan abubuwa a dunkule idan sun cika suna ake cewa da mai hadisi hadha hadisun sahihun. Wannan mas'ala ɗaya ne cikin mas'aloli bakwai da muka ce zami a babi na me? Na alhadisu sahih. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga mas'ala ta biyu, ita ce mas'ala na sahul asanid, wanda ita ma za mu yi ƙoƙari mu yi takaicen takaicewa. Daga nan kuma sai mu shiga bayani na asahhu kutubil hadisi har zuwa mas'ala na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da digadigan mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.